Al'amari ya rikice. Hisba za ta sake zama da 'yan Kannywood a karo na biyu. Malamai sun fara jinjina wa Abdullahi Amdaz akan tonon asirin da yawa 'yan Kannywood. Hukumar Hisba a jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ta sake yanke sabuwar shawara inda za ta sake zama da 'yan Kannywood a karo na biyu bayan ɗaya daga cikin 'yan masana'antar ta Kannywood, Abdullahi Amdaz, ya fasa kwai ya tona asirin 'yan masana'antar a gaban hukumar Hisba kuma a gaban kwamandanta shugabanta Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa. Amdaz ya ce a cikin 'yan Kannywood akwai masu tallata zina tsakanin maza da mata. Akwai masu tallata luwaɗi, wato iskanci tsakanin namiji da namiji, inda Amdaz ya faɗa ƙuru-ƙuru ba ɓoye-ɓoye ba kuma sakaye-sakaye cewa irin wannan al'amura a Kannywood a bayyane suke, kowa ya san su. Wannan kuma al'amari na tonon asirin da Amdaz ya wa 'yan Kannywood shi ne sa Hisba za ta ƙara ƙaimi ninkin ba ninkin, za ta ninka ƙoƙarinta akan gyaran tarbiyyar 'yan jihar Kano, musamman ma 'yan Kannywood. Tunda dai har ana samun irin waɗannan mutane da Amdaz ya faɗa a cikin masana'antar. To idan za ku iya tunawa dai, a lokacin da Hisba ta gayyaci 'yan Kannywood a karon farko, da dama daga cikin 'yan masana'antar sun kushe gayyatar kuma ba su amsa gayyatar ba, wato ba su je gurin tattaunawar ba ta Hisba. Sai 'yan kaɗan daga cikin 'yan masana'antar ne suka amsa gayyatar, wanda a cikin gayyatar ne kuma Abdullahi Amdaz ya buɗe aiki, ya kunce wa kafatanin 'yan masana'antar zani a kasuwa, ya musu tereren bankaɗa. To yanzu dai shugaban hukumar Hisba ta jihar Kano, Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya yanke hukuncin sake gayyato 'yan Kannywood a karo na biyu, musamman saboda manyan dalilai guda biyu. Dalili na farko, maganganun Abdullahi Amdaz sun ƙara wa Hisba ƙaimi, har ake so a ƙara wannan gayyata ta biyu. Sai dalili na biyu, wanda shine rashin halartar yawancin 'yan Kannywood a gurin taron wanda aka yi na farko. To yanzu dai Sheikh Daurawa ya yi magana akan 'yan Kannywood ɗin da ba su amsa gayyatar Hisba ta farko ba, musamman waɗanda suka yi ƙorafin cewa ba a gayyace su ta hanyar da ta dace ba. Sheikh Daurawa ya ce za a yi musu yadda suke so, domin Malam Bahaushe ya ce durƙusawa wada ba gajiyawa ba ne. Daga nan kuma duk wanda aka yi masa gayyata irin wadda yake buƙata kuma ya ƙi zuwa, to ya nuna ƙarara cewa baya son gyara kuma baya bin dokokin hukuma, daga nan kuma zai fuskanci hukuncin da ya dace da shi. Wannan kuma ana magana ne akan dukkan sauran 'yan Kannywood da ba su je taron Hisba na farko ba. Ga kuma bayanin na Sheikh Daurawa a lokacin da yake wannan magana, kamar yadda muka samu daga shafin Freedom Radio.
To yanzu ba a zo kansu ba tukunna, ai har yanzu uzuri suke bayarwa, ba ca suka yi sun bijire ba, ca suka yi ba a bi ka'ida ba wajen gayyata su. To yanzu za mu bi ka'idar mu gayyato su. Idan muka bi ka'idar da su suke so abin, tunda mu durƙusawa da ba gajiya ba ne, gyara muke so. To za mu bi ka'idodin da suka ce an karya wajen abin, za mu bi mu gayyato su a hakan mu gani. To idan ba su zo ba a wannan lokaci, to shine muka tabbatar cewa fito na fito suke yi da dokar hukumar Hisba da dokar tace fina-finai da dokar jihar Kano. A lokacin za mu ga matakin da ya kamata mu ɗauka a kansu.
To yanzu dai hakan na nufin za a zira ido a gani a wannan gaita da Hisba ta yi wa 'yan Kannywood a karo na biyu. Za a ga wane ne zai je daga cikin 'yan Kannywood ɗin, wane ne kuma ba zai je ba. Sai dai duk wanda bai je ba zai iya fuskantar gagarumin fushin hukuma, musamman idan ba shi da ingantaccen uzuri na rashin zuwan. To wannan kenan. A wani labarin kuma, malaman addinin Musulunci sun fara jinjina wa jarumi Abdullahi Amdaz akan fallasar da ya yi a masana'antar Kannywood. Malamai sun jinjina masa sun kuma yaba masa akan namijin ƙoƙarin da ya yi ya faɗi gaskiya, duk da cewa shi ma ɗan masana'antar ne a cewar malaman. Dama dai tun asali abu ne sananne cewa 'yan Kannywood da malamai ba a ga maciji. Wato dama tun asali tun ba yanzu ba malamai sun riga sun ja layi tsakaninsu da 'yan Kannywood. Tun da daɗewa yawancin malamai sun yi Allah wadai akan masana'antar. Wasu daga cikin fitattun malaman addini irin su Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah da Sheikh Adam Abdallah da magajin Malam na TikTok duk sun yi magana akan bajintar Amdaz, ga kuma kaɗan daga cikin abin da suka faɗa.
Malam Daurawa ya ce a faɗi tsakani da Allah. Wani bawan Allah a cikinsu ana ce masa Malam Abdullahi. Ya tashi ya yi magana ta tsakani da Allah a gurin nan. To amma daga baya, bayan ya yi maganan, mun fahimci cewa matsaloli sun biyo baya.
Abin da na ji daɗi, akwai wani ɗan fim da ake cewa Abdullahi Amdaz.
Andas ne ko? Ya fito ya faɗi gaskiya. Ya fito ya yi maganganu wanda suke na adalci. Bai yi inkarin alfashin da take cikin wannan tafiyar ba. Domin ya ambaci akwai kawalai ma, akwai waɗanda suna shigowa harkar fim ne don kasuwancinsu ya bunƙasa, su hudda da manyan mutane. Da haka da yawa wasu ma inda za a yi atakin ɗinsu, wasu manyan gari ne za su zo su ce musu yadda ba. Shi ne faɗin Allah, wa iza aradna an nuhlika qaryatan amarna me mutra fiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawl fa dammarnaha tadmira. To wannan abin da mutane suke gani wallahi alama ce ta alkhairi take shigowa cikin birnin Kano.
Wani akwai wani Abdullahi ko Amadas ko wani Abdullahi ya yi bayani, ya ce waɗanda suke da wadata da dama da matsayi a gurin shugabanni da 'yan siyasa su ne ƙarshen tantere a cikin 'yan fim. Kuma ya ce a cikin fim ana promoting homosexual, ana promoting lesbianism, ana promoting duk wani laifi da ka sani da kawalci da komai ana yi. Amma saboda sun rewa mana hankali sai su dinga shigowa rediyo sai wai tarbiyya suke koyarwa.
Wannan ba shine karo na farko ba da zaka ji wata 'yar fim ko wani ɗan fim ya fito ya faɗi wata magana da take nuna rashin daraja a cikin wannan masana'anta. A taron da Hisba ta yi, maganganun da wannan bawan Allah ya yi ya sanya da yawa daga cikin mutanen da suke cikin wannan masana'anta, maza da mata, suna ganin sa a matsayin wanda ya musu tozarci da cin mutunci da wulaƙantawa a idon duniya. Wasu ma daga cikinsu suna ganin cewa ya musu haka ne domin ya sauke darajarsu, shi kuma ya nema kansa suna.
To ai duk wanda ka je yana kalubalantar maganar Amdaz, to akwai halayyarsa da ya fito, halayyar a cikin maganganun da ya faɗa an ci karo da halin shi guda ɗaya. Wallahi tallahi. To ni ban ga abin da wai wani zai fito ya ɓata ran shi akai wai dan ya fito ya ce akwai 'yan lesbian, akwai 'yan maɗugo, akwai 'yan waye, wake duk ɗaya ne da lesbian da maɗugo ko akwai 'yan luwaɗi da wace tsiya ce da wani bura uba ne, duk akwai su a industry Hausa kuma manyan da ake ta zargi. To ƙarya yayi, ƙarya yayi, fito ka ƙaryata shi. Duk wanda yake ganin zai iya fito ya ƙaryata shi, ya fito ya ƙaryata shi, shi kuma zai shirya ya kare kanshi. Idan kuna tunanin ko ya ciwa masana'antar mutunci ne ko kuma ya zo mata da mutunci, eh ta wata sigar dai kan yayi. Amma me magana fa ake ta faɗar gaskiya in ta zo kawai ka faɗa. Shi ya sani kuma kun sani, kuma dukkan rahoto duk malamai sun sani cewa ba sai da aka fara harkar fim aka fara lesbian ba, ba sai da aka fara harkar fim aka fara luwaɗi ba, ba sai da aka fara harkar fim aka fara shaye-shaye ba, ba sai da aka fara harkar fim aka fara dukkan zunuban da muke aikatawa ga baki ɗayan mu, ba fim ne ya nuna mana muke aikata shi ba, ba shi ba ne.